Yanzu haka dai gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta gudanar da wani sauye-sauye ga tsarin aikin man fetur da nufin kare haƙƙoƙin al'ummar ƙasar da kuma daƙile ci da gumin al'ummar Jamhuriyar Nijar da wasu kamfanonin haƙar ma'adanai na ƙetare ke yi. Tuni dai aka fara yabawa matakin na gwamnatin mulkin sojin Nijar wanda ta gudanar na sauye-sauye ga tsarin aikin man fetur da nufin kare haƙƙoƙin al'umma talakawan ƙasar, inda ake ganin wannan tabbas abu ne mai kyau wanda zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar, zai kuma kare arzikin al'ummar Jamhuriyar Nijar, musamman ma talakawa, wanda waɗansu Turawa suka daɗe suna shigowa suna kwashe wa ƙasar arzikinta. To a yanzu haka dai gwamnatin mulkin sojan Nijar ta miƙe tsaye ta kuma sanya gaba domin ganin ta kare arziki da haƙƙoƙin al'ummar Nijar gabaki ɗaya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna maraba da wannan ayyuka da gwamnatin mulkin sojin Nijar take yi? Idan kuna maraba, ku rubuta mana yes, idan kuma akasin haka ne, ku rubuta no. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka haɗa kawunanmu, ka zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.